بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير؟ ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Ubangiji ce ma nansakh min ayatin, abin da duk muka shafe shi na aya, sawa'un mun shafe karatunta da hukuncinta, ko kuma mun shafe hukuncinta kadai banda karatunta, ko kuma mun shafe karatunta ba mu shafe hukuncinta ba. Ma nansakh, duk abin da muka shafe min ayatin na wata aya, aw nunsiha, ko muka ƙyale ta bayan ko da akwai ta yanzu sai aka cire ta a lissafin ayoyin Alqur'ani, na'ti bi khairin minha, to za mu zo da abin da yake mafi alheri sama da ita, aw misliha, ko kuma wanda yake daidai wa daida da ita ta fuskar alkhairi. Wato wannan aya ce daga cikin ayoyin da suke tabbatar da samuwar abin da ake kira an-nasikh wal mansukh a cikin Alqur'ani mai girma, wanda wannan dukkan Ahlus sunna tun daga kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina sun tabbatar da tabbatuwar an-nasikh wal mansukh a cikin addinin musulunci, a cikin Qur'ani, a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Farkon wanda ya fara zargi game da samuwar annasikh wal mansukh su ne Yahudawa. Suka ce ma balu Muhammadin ya'muru ashabahu al-yawma bi amrin thumma yanhahum anhu gadan. Me ya samu Muhammad yau ya ce da sahabbansa ku yi kaza, washe gari ya zo ce ku daina, wata rana ya ce ku daina, wata rana ya zo ce ku zo. Ya zama tufka da wala. Wai sai suke sukar manzon Allah dangane da samuwar annasikh wal mansukh. Sai Allah yake mayar musu da martani a madadin annabi. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha. Kamar yadda Allah yake cewa ne wa idza baddalna ayatan makana aya wallahu a'lamu bima yunazzil qalu innama anta muftar bal aktsaruhum la ya'lamun. Idan muka musanya wata ayar da wata ayar, idan muka musanya wani hukuncin da wani hukuncin, da abu halal ne yau aka waye gari an ce haram, ko da haram ne yanzu aka ce ya zama halal. Idan muka yi haka baddalna ayatan makana aya wallahu a'lamu bima yunazzil, jumla mu'tarada kenan. Kafin a je ƙarshe me ke faruwa idan mun yi hakan? Kafirai me suke cewa idan mun yi hakan? Sai Allah ce Allah ko shi yafi sanin me yake saukarwa. To amma idan mun yi hakan su me suke cewa? Qalu inna ma anta muftar. Sai ce wai kai manzon Allah kai kake kirkiro alqur'ani, san zuciya ne kake faɗa. Yau ka ce kaza, gobe ka ce kaza, yau ka ce kaza, wata rana ka zo ka canja. Bal aktsaruhum la ya'lamun. Allah ce da yawan su ba su da sani. Qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqqi liyuthabbita alladhina amanu wa hudan wa bushra lil muslimin. Sai da su ruhi mai tsarki ne ya sauka da wannan alqur'ani daga wajen Allah. Ruhi mai tsarki shine mala'ika Jibril, ya saukar da wannan alqur'ani daga wurin Ubangijinka liyuthabbita allazina amanu, dan ya tabbatar da waɗanda suka yi imani kan imaninsu, don kuma qur'ani ya zama shiriya, dan qur'ani ya zanto bishara ga waɗanda suke musulmai. A ce waɗannan ayoyi guda biyu ƙarƙashin su ake iya fahimtar hukuncin annasikh wal mansukh. Idan an ce annas shafe hukunci, shine a shafe wani hukunci na shari'a da wani sabon hukuncin na shari'a. A jiya ko shekaran jiya ga wani hukunci wanda Qur'ani ko hadisi ya tabbatar, a yau ko a gobe ko a jibi kuma a shafe shi da wani hukuncin wanda shi ma Qur'ani da hadisi ne ya zo da shi. A nan za mu fahimci abu biyu. Hukuncin da aka shafe da dole ne ya tabbata ne ta hanyar mai Qur'ani da hadisi. Wanda ya shafe shi a yau dole ne ya tabbatar me ya tabbatar da shi Qur'ani da hadisi. Ashe kaga babu ijtihadi a cikin annas. Wani baya yin ijtihadi ce to na yi ijtihadi Na fita da sakamakon cewa aya kaza mansukhiya ce. Ya ijtihadin ka ya zama saqitul i'tibar, ba a lura da shi. Wa ta yaya ta ijtihadi kawai? Dole sai da dalili, dole sai bi khitabin shar'i. Idza rafa hukmin shar'iyyin thabit bi khitabin shar'iyyin akhar, dole sai a samu hukunci na shari'a tabbatacce wanda ya sauka ya tabbatar da hukunci, wani hukuncin na shari'a tabbatacce da nasi ya zo shafe shi. Wannan shine abin da ake kira suna annas. Kuma kalar hukunce-hukuncen da aka shafe a cikin Alkur'ani kala uku ne. Amma dai abin da an shafe karatunsa, an shafe tilawarsa, wanda a yanzu babu rubutun ayar cikin Alkur'ani, sannan hukuncin nata babu shi cikin addinin Musulunci. Wannan hadisi ya tabbata cikin Sahihin Muslim, wanda aka karɓo daga Abil Aswad har zuwa ga Abu Musa, ya ce ba'asa Abu Musa al-Ash'ari ila qurra'i ahli al-Basra. Abu Musa al-Ash'ari ya aika zuwa ga makaranta a garin Basra. Ku gane, idan kun ji an ce al-qurra a cikin hadisi ko a yare na sahabban manzan Allah ko tabi'ai, su a lokacin in sun ce al-qurra ba suna nufin makaranta a yau da muke cewa makaranta ba. Dan a yau idan mun ce makaranta, to zaka samu zunzurutun makarantar da sun haddace Qur'ani, kila ba su iya ahlari ba, kila ba su iya arba'un hadis ba, kila ba su iya wani abu na ilimi ba, amma dai makaranti ne, Allah ya bashi Alqur'ani. To su a da can idan sun ce alqurra, mutumin da ya haddace Qur'ani kuma ya san ma'anarsa, ya haddace Qur'ani, ba jahili ba ne ba, kuma ya san ma'anarsa. To Abu Musa al-Ash'ari ya tura zuwa ga qurra na garin Basra, fa dakhala alaihi 300 rajulun qad qara'u al-Qur'ana. Ya raba goron gayyata ne ga dukkan masana wanda sun haddace Alqur'ani, sai ga mutum 300 daga garin Basra kadai duk sun taho. Fa qala, ya ce antum khiyaru ahli al-Basra wa qurra'uhum, ko ne zarata zababbu a cikin mutanen garin Basra, ko ne masanan cikin su. Fatuluhu, ku yi ƙoƙarin karantar da ilimi dan kar ya bata. Yadda Allah ya baku kuka haddace kuka san ma'anar, ku karantar da mutane su haddace su ma su san ma'anar. Wala yatulanna alaikum al'amdu fataksu qulubukum, kar ku yadda lokaci yayi tsawo ba ku karatu ku karantar har zukatan ku su kekashe, ku ba za ku yi ba kuma ba ku san wani ya zo yi. Dai idan zuciyar mutum ta kekashe ta lalace, shi ba zai karantar da mutane ba, kuma jin haushi yake dan me wani zai zo ya karantar da su. So yake a ƙyale mutane ba su waye ba, a kife yayi ta kifa su. Baya son su waye ta fuskar addini, su san Qur'ani, su san hadisi, su zanto yan birnin sunnar ma'aiki, baya son haka. So yake su zama jahilai, ba su san komai ba, ya kada su yadda ya ga dama. Da haka sai ce ku karantar, kada ku daɗe har zukatan ku su kekashe, kama qasat qulubu man kana qablakum, kamar zukatan waɗanda suke kafin ku suka kekashe. Wa inna kunna naqra'u sura, da mu sahabbai mun kasance muna karanta wata sura cikin Alqur'ani, kunna nushbihuha fi tuli wa shiddati bi Bara'a, wajen tsawon surar da kuma abin da take ɗauke da shi na hukunce hukunce masu zafi muna kamanta ta da suratu Bara'a. Gaira anni qad hafiztu minha, abin da kawai na iya haddacewa daga cikin ta kafin a shafe ta, law kana libni adama wadiyan min malin labtaga wadiyan salisan wala yamla'u jawfa ibni adama illa turab. Yace wannan aya ce a cikin wannan surar da muka santa. A yanzu ina wannan surar gaba ɗayanta? Babu ita cikin Alqur'ani, ta zama mansukhatu tilawati wal hukm, an shafe hukuncinta, an shafe kuma karatunta, babu shi cikin Alqur'ani. Gashi Abu Musa al-Ash'ari ya ce muna karanta ta daidai take da Bara'a wajen tsawo, wajen abin da ta kunsa na tsanantawa wajen hukunci ko hukunci mai zafi zafi. Yace amma abin da na iya haddacewa a ciki tunda yanzu ba ma karanta ta shine wannan ɓangaren, law kana libni adama wadiyan min malin labtagha wadiyan salisan, da dan adam yana da wani katon rami guda ɗaya na dukiya, da ya guda biyu na dukiya, da ya so a ce ina ma uku ne. Wala yamla'u jawfa ibn adama illa turab, ba abin da ke cika bakin dan adam ko cikin sa ya gamsu sai kasa ta kabari. To kaga wannan aya ce a da, duk da akwai hadisi da ya inganta manzo Allah ya faɗi hukunci makamancin wannan, amma dai wannan aya ce a da a wata sura wadda an shafe ta. Wa kunna naqra'u suratan, mun kasance da muna karanta wata sura, kunna nushbihuha bi ihdal musabbihati, mun kasance muna kamanta ta wajen tsawo, ta yi daidai da ɗaya daga cikin musabbihat, surorin da suke ɗauke da tasbihi, sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, sabbaha lillahi ma fis samawati wal ardi, ta yi kamar daidai su wajen tsawo, amma ita ma yanzu an shafe ta. Fa unsituha, yanzu an mantar da ni ita, babu ita. Gaira anni qad hafiztu minha, sai dai abin da na haddace daga cikinta wanda har yanzu bai buya ba, Ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la taf'alun fatuktabu shahadatun fi a'naqikum fatus'aluna anha yawmal qiyamah. Aya ce da wannan kuma an shafe ta. Ya ku waɗanda suka yi imani, dan me kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? Sai a rubuta a matsayin shaida, a ɗaura ta a wuyan ku ranar tashin kiyama, a yi muku tambaya game da ita, dan me kuka faɗi abin da ba ku aikata ba? Ina fatan kun fahimta. To wannan shine abin da yake mansukhu tilawa wal ma'ana, an shafe nassin babu shi yanzu cikin Alqur'ani, an shafe hukuncin babu shi cikin musulunci. Na biyu, wanda an shafe nassin babu shi cikin Alqur'ani amma hukuncin yana cikin musulunci, kamar maganar jefe mazinaci wanda yake magidanci, mace ko namiji wanda ya taɓa yin aure in yi zina a jefe su. A shekhu wa shekhatu idza zanaya farjumuhuma albattatu albattata nakala min Allah wallahu azizun Hakim. Wannan hukunci aya ce da cikin Alqur'ani amma an shafe karatunta, amma hukuncin jefewa yana nan cikin musulunci, tunda manzon Allah ya jefe Ma'iz kuma ya jefe al-Ghamidiyya, sahabbansa ma sun jefe, ashe hukuncin yana nan cikin musulunci. To amma yanzu da aka samu waɗansu jahilai sai su ce ai babu jefewa cikin Alkur'ani, da haka ba za mu jefe ba, hadisi ne ya kawo jefewa, hadisi ya saba Qur'ani, sai su rushe wato hukunci na cikin musulunci da jahilcin su. Bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi wa lamma ya'tihim ta'wilu. Haka waɗansu suke, in sun jahilci abu sai su karyata shi, hujjar su shine su sun jahilci shi, da haka ya zama ƙarya kenan. To da abin da ka jahilta ne kuma sai ya zama ƙarya. Ina fatan kun fahimta. Sai na uku, abin da ga hukuncin a rubuce, ga ayar a rubuce amma an shafe hukuncinta. To wannan shine yafi yawa cikin almansukh, wanda ga ayar a rubuce a cikin Alqur'ani amma babu hukuncinta, wannan shine yafi yawa. A taƙaice duk wanda yake son ya more a cikin hukuncin nasikh almansukh ya zaɓi kowane littafi daga cikin littafin ulumul Qur'an, ko ka ɗauki al-Burhan fi ulumul Qur'an na Imam Zarkashi, ko ka ɗauki al-Itqan fi ulumul Qur'an na Imam Suyuti, ko ka ɗauki na kasa kasa irin su Mabahis fi ulumul Qur'an na Manna'ul Qattan, zaka ga wannan hukuncin. Ko ka ɗauki kowane littafi kaga dama cikin littafin usulul fiqh, ko al-Mustasfi na Imam Al-Ghazali, ko Irshad al-Fuhul na Imam Shawkani, ko dukkan wani littafi, ko Ihkam al-Ahkam na Ibn Hazm, ko ma na wane ne, zaka samu hukuncin annasikh wal mansukh. Ko kuma ka ɗauki littafin tafsiri, duk littafin tafsirin da kake so ka ɗauki fassarar wannan aya da fassarar waccan aya da ke cikin suratul Nahl, cikin suratul Nahl, wa idza badalna ayatan makana aya, musamman tafsirin Qurtubi ya wasa a bayani a ciki da shi da sauran littafai. Ko kuma ka ɗauki ɗaya ɗaya kullum littafai wanda aka yi akan nasikh wal mansukh. Ɗaya daga ciki kawai zan faɗa dan ba lokaci, shine Nawasikhul Qur'an na Imam Ibn al-Jawzi. To idan ka ɗauki waɗannan ka harhaɗa, ka karanta can, ka karanta can, ka karanta can, sai ka fahimci mas'alar. Amma a nan gurin kawai mabuɗi ne muka bayar. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha. Abinda duk muka shafe na hukunci ko ta aya, aw nunsiha, ko muka mantar da ku ita, ko kuma a ce muka ƙyale ta, da akwai ta yanzu mun ƙyale ta babu ita cikin Alqur'ani, na'ti bi khairin minha, to za mu kawo mafi alkhairi fiye da wadda aka shafe din, aw misliha, ko kwatankwacin ta. Alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Shin baka da masaniya kai mai karatu cewa Allah mai iko ne akan komai? In ya ga dama ya shafe abu, in ya ga dama ya kore abu. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit ko wa yusabbit wa indahu ummul kitab. Allah yana tabbatar da abin da ya ga dama, yana shafe abin da ya ga dama. Ita ma wannan aya a ƙarƙashin fassararta, wato can ƙarshe ƙarshen suratul Ra'd kenan, waɗansu malaman annan su ma suke bayanin annasikh wal mansukh. Waɗannan ayoyin guda uku kusan ƙarƙashin su ake yin bayanin yamhu Allahu ma yasha'u wa yusabbit wa indahu ummul kitab. Alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard. Baka da masaniyar cewa Allah mai iko ne akan komai. Wa ma lakum min lahu mulku, wato mallakar sama da ƙasa duk tashi ce. Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Ba ku da wani wanda ba Allah ba min waliyyin, wani makusanci da kusantakarsa za ta yi muku amfani, wala nasirin, babu wani mataimaki ba Allah ba wanda zai taimaka muku wato a ranar tashin kiyama don ku tsira daga fushin Allah, don ku tsira daga azabar Allah. Alwaliyu ana nufin alqarib, makusanci. Domin idan aka yi busa ranar tashin kiyama ba maganar kusanci kuma. Fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Iyaye ba za su amfani ƴaƴansu ba, ƴaƴa ba za su amfani iyayensu ba, kowa sai ya yi imani sai ya aiki na gari. Shehi ba zai amfani muridansa ba, muridai ba za su amfani shehinsa ba, kowa sai ya yi aiki, ya yi imani, ya yi aiki na gari. Tunda dai manzon Allah ya ce ya Fatimatu binta Muhammad, ko ka ce bintu Muhammad, duk ɗaya ne. Salini min mali ma shi'iti fa wallahi la ughni anki min Allah shay'a. Ya ke Fatima yar gidan Muhammad, Tambaye ni cikin dukiyata me kike so a wurin Allah, wallahi ban isa in wadatar da ke komai ba. Shikenan sai wani shehi ya ce zai wadatar da ɗalibinsa, ko wani wali ya ce zai wadatar da muridansa. Ba wani wanda zai wadatar da wani, kowa sai ya yi imani, sai ya yi aiki na gari. Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin, banda Allah ba ku da wani wali majibincin lamarin ku, makusanci da kusancin zai muku amfani, wala nasir, babu wani mataimaki. Sai Allah ce.